Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da Yaɓe, kashi na 7. A station tarar da Amira tana ta kuka, nan aka so mayar da magana. Amira ta ce zarginsa take dan halinsa ne. Baya ga haka yana da wata cuta, idan ta motsa sai ya kusanci mace. Yanzu bai da mata, shi yasa take da yakinin shi ne. Aka ƙwace zai da aka baiwa Amira, sannan aka shirya ranar shiga kotu nan da kwana 2, shi kuma aka garkame shi. Dafe kansa ya cikin cell ɗin, duniya tana juya masa. Ba shi da wanda zai masa tsaye a duk faɗin duniyarsa sai Allah. Babu shakka abubuwan da ya aikata ne suke bibiyarsa a sanda bai taɓa tsammani ba. Allah shi ya san dalilin da yasa ya ɗauke Hafiz ya ɗauke Umma. Kamis baya Najeriya, babu shakka da ya tabbatar Kamis zai tsaya masa. Yanzu duk ya gama fahimta abokanansa na boge ne. Da yawan su kuɗinsa suke so, wanda suke abutar da shi ba don ya ba su wani abu ba, kuma suna yi ne don a ce sun san wani suna tare da shi. Ya sani zuwa wayewar gari labarinsa zai bazu a midiya. Duniyar da yake mafarkin ginawa da yaɓe mai kyau za ta lalace saboda rashin ƙarfi da ingancin tubali. Ya gina rayuwarsa da tubalin toka. Gashi nan tun ba a je ko ina ba ya so mu girbe abin da ya shuka. Sai da aka kwana 2 sannan aka kai shi kotu. Zuwa wannan lokacin kuwa gaba ɗaya ya fitar da duniya a ransa. Ba shi da hanyar samun mahaifiyarsa a waya. Ba ta neman sa kwata-kwata ita ma, ya rasa sanin laifin da ya yi mata. Idan har ba shi ne ya kira ta ba, to ba ita ba za ta kira shi ta ji ko ya yake ba. Kallon cincirin da mutanen da ke wurin yake da daidai da daidai yayin da ake karanto tuhumar da ake masa. Lokaci guda ɗakin kotu ya ɗauki kabbara. Rintsa idon sai na wani lokaci kafin ya buɗe su a lumshe ya zube su akan Amira da ke kallon sa da tsananin kiyayya. Alkali kallon sa yi cikin tausayi dan shi ya rasa dalilin da ya sanya gaba ɗaya yana kallon mutumin yake ji a jikinsa tamkar ba zai aikata hakan ba. Mai da duban sa ya zuwa ga Amira sannan ya ce, "Lauyoyi su gabatar da kansu." Ba musu lauyoyi biyu suka gabatar da kansu akan cewa su ne waɗanda suke bayan wanda ta yi ƙara. Sai kuma wani lauya da ya ziyarci Al'asal da ya gabatar da kanshi a matsayin lauyan da ke kare wanda ake ƙara. Mai gabatarwa ya ƙara yin gabatarwa akan ƙarar da aka shigar, sannan alƙali ya yi magana kamar haka. "Aliyu Haidar, ka ji abin da ake tuhuma ka da shi. Me za ka ce game da wannan?" Shiru Ali yana kallon lauyan da ya ce shi ne wanda yake kare wanda ake ƙara. To waye ya ɗauka masa lauya? Shi bai ɗauki lauya ba. Ba wai ba shi da kuɗin ba ne, amma ta yaya? Ta ina ma zai fara? Lumshe idansa kawai yayi, sai da alƙali ya kuma magana sannan lauyan sa ya hanzarin karɓe zancen tare da neman izinin yi wa Amira tambayoyi. Nan take kuwa alƙali ya bashi izini, inda aka bata izinin fitowa ta tsaya a cikin kejin da aka tanada don irinsu. Kallon sosai barista Yusuf ya mata, sannan ya gyara zaman madubin idonsa cikin hikima ya ce, "Malama Amira, kin shigar da ƙarar tsohon mijinki da kuka rabu watanni babu yawa a baya. Akan kina zargin shine wa tilin yarki mace yar shekara ƙasa da 9 fyaɗen gilla har ta rasa ranta. Tare kuke zaune da shi a gida ɗaya bayan kun rabu, ko kuma a'a kin gan shi ne sanda yake aikata hakan da har kike cewa shine yayi?" Zuba lauyan idanun ta kafin ta ce, "Shine mana yayi mata fyaɗen. Har sai idan ina tare da wancan zan ba da shaida akan mummunan halinsa. ‘Yata ce kuma shine ubanta, amma ai ko ni uwar ta fyaɗen ya min da girma na. Har ya ga zan tona masa asiri shi yasa ya lallaba ni ya aure ni. Kaga ko babu ko tantama tun da yake rayuwa babu mace a tare da shi, kuma ya saba aikata zunubansa. Ba zan taɓa daina cewa shine ya lalata min ya kuma ya sanadiyar barin ta duniya ba." Kotun ce gaba ɗaya ta ɗauki kabbara sai da alƙali ya tsawo ta sannan suka yi tsaye. Ita kuma nan da nan ta share gamar hijabin ta zuwa kan fuskarta tare da share hawayenta. Lauya sai da ya ja dogon numfashi jin sabon al'amari sannan ya ce, "Babu hujja a cewa dan ya yi miki fyaɗe shine ya aikata wa ƴar cikinsa. Sannan ta yaya zai miki fyaɗe ki rufa masa asiri? Mece ce hujjar ki ta rufa masa asiri bayan haka? Kuma a ina ya miki fyaɗen da girman ki? Ɗakin sa kika je matsayin ki na budurwarsa ko yaya?" Lauya mai kare masu ƙara ya hanzarin karɓe zancen da cewa, "Objection, my lord. Lauyan da yake kare wanda ake ƙara yana ƙoƙarin sauyawa wannan shari'a manufa gaba ɗaya. Wannan ba shi ba ne abin da ya tara mu anan." Alƙali sai da ya doki tebul ɗinsa da wannan gudumar sannan ya sanya hannu ya gyara wa tubaransa zama daram, kana ya ce, "Barista Yusuf, a gyara tambayoyi." Darasin hawaye tare da gyara tsayuwarsa, shi ma ɗin ya daidaita zaman madubin idonsa akan hancinsa, sannan ya mayar da dubansa zuwa ga fuskar Amira cikin ƙwarewa da hikima ya ce, "Malama Amira, menene labarinki? Kin tabbatar da zarginki akan abin da yake ƙara? Iya abin da muka sani a nan shine babu hujja yanzu muke neman ta. Menene hakikanin labarin da kika zo da shi?" Dan muskutawa ta yi ta dora hannayenta duka biyu a saman kejin, sannan ta fara bada labarin alakarta da Ali har zuwa daren farkon su da Ali a hotel. Sai dai Ali ya toge idansa akan ta jin labarin sabanin abin da ya sani. "A cikin bacci na ji sabon yanayi a tattare da ni. Wannan ya tilasta min farkawa a firgice da suma ƙoƙarin kwatar kaina a hannun yayin ƙawaye na biyu. Sai dai iyakar ƙoƙari na haka bata samu ba sai da Ali ya cimma mummunan manufarsa a kaina. Na yi kuka tamkar babu gobe. Kaddara da gajiyar da ne ita ce ta kai ni zuwa wannan ɗakin. Ban kuma je uwar ɗakin ba, a falo na kwanta. Baya ga haka bai ma san da zuwa na ba, ta yiwu bayan na yi bacci ya shigo falon ya gani. Bayan da abin ya faru, babban dalilin da ya sanya na gafarta masa shine inda yake magiya tare da tabbatar min da cewa cuta ce da shi. Inda ta so sai ta haddasa masa sha'awa tare da murɗewar ciki. Ko tafiya baya iya yi. Yau da da kalamai na gafarta masa, anan yayi alƙawarin zai aure ni. Ni kuma saboda gudun zubewar darajar ya mace, na amince masa ya kulla alaƙa aure a tsakaninmu tare da nuna zallar kulawa. Bayan mun yi aure da Ali sai na fahimci babu shakka ciwo yake ɗauke da shi na sha'awa mai ƙarfi da idan abin ya motsa babu mace a tare da shi haukacewa yake har su ma yake yi. Inda Allah ya taimake ni shine abin yakan taso masa ne cikin wata 3 ko 4, ba kullum bane.
Haka muke rayuwa auren mu. Duk inda zan kai makura ga san haƙƙina, sai cuta Allah ta motsa nake samun biyan buƙata. Wannan yana daga cikin dalilan da suka saka na ce tabbas ya sake ni. Amma mutane suka ce dan na ga bashi da sisi ne yanzu. Ta yaya san yana da larura irin wannan ba zai yi aure ba, zai zauna min da 'ya'ya daga shi sai su a gida? Mai irin wannan halayya ba zan taɓa yadda ba shi ba ne ya kashe min 'yata. Idan sha'awar Ali ta motsa ya fi ƙarfin doki 100. Idan ya tashi neman mace yakan ba da ƙarfi fiye da mizani. Raunin da mama ta ji lokacin fyaɗen da aka mata, babu shakka sai ƙarfi irin na Ali. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka tare da zubewa a cikin kejin, tana ƙara sautin kuka mai ban tausayi. Barista Yusuf tausayin ta ya ratsa zuciyarsa. Ya yi developing interest akan wannan case ne saboda ya san Ali, kuma ya sanin shi nagartacce ne. Sanda ya je neman kuɗin da zai biya law school, takardar neman aron kuɗi kawai ya tura, amma Ali bai buƙaci ganin fuskarsa ba, ya ba shi kuɗin kyauta. Matsawa ya jiki a sanye kusa da Ali ya tsaya. Sai da sautin kukan Amira ya je ƙasa-ƙasa sannan ya ce, "Ya mai shari'a, na kammala tambayoyina na yanzu." Lauyan da yake tare da mai ƙara ne ya tashi, Barista Lawal. Matsawa ya kusa da Ali na masa kallon raini sannan ya ce, "Mace nawa ka taɓa ketawa haddi bayan Amira a cikin irin wannan halin?" Sai da ya ƙare wa lauyan kallo sannan ya gane shi, mijin ƙawa Amira ne. Gyaran tsayuwa Ali tare da dake zuciyarsa, ya haɗe hannayensa a ƙirji tare da baiwa lauyan amsa kamar haka. "Mata uku." Kallon sa Barista Lawal ya tamkar bai taɓa ganin sa ba. Ya ce, "Ciki da ya kama mai kenan." Nan da nan idan Ali ya jajir cikin fusata ya ce, "Idan ta kamar ka sharri akan ka zai koma, barista. Iyakar ka lauye ne a duniya, amma a lahira lauyoyin Allah ne za su yi hukunci a kanka. Da tsauran hukunci ma kuwa. Ban yi wa ‘yata fyaɗe ba, sai dai ba wai ina so ne ku yadda ba, duk abin da za ku yi ku yi." Cikin takaici alƙalin kotun ya soma bambami akan Ali ya rena wa shari'a wayo, yana gaya musu duk abin da za su yi su yi. Sai da lauya ya sanya baki sannan Ali ya ba da haƙuri tare da zayyane labarin rayuwarsa kaf da matan da ya taɓa mu'amala da su da ma yadda mu'amalar ta kasance, ya ƙara da cewar, "Na je asibiti sama da 50 akan wannan matsalar. Na ziyarci asibitoci na ƙasashe, amma maganar ɗaya ce, komai nawa lafiyansa ƙalau. Kuma babu wani abu da ya nuna akwai dalilin da ya sanya na zo a haka, kawai halitta ce. An sanar da ni wani ya taɓa zuwa da irin matsalata, daga baya ya haƙura akan haka ya zo. Amma mutane suna kallon kamar bana neman magani." Barista Lawal ya ce, "Oho, wannan shine dalilin da ya saka lokacin da cutar taka ta tashi ka sauƙi akan yarka tunda baka da mata?" Rashi a tsananin ɓaci ya kalle shi. "So kake in yi ƙarya ne? Ba ni ne wa mamu fyaɗe ba. Ban kuma san dalilin ku na mun wannan abin ba. Ba zan taɓa aikata wa ‘yata hakan ba. Amma ka aikata wa ‘ya'yan wasu?" Lauyan ya kuma wurgo masa wannan tambayar. Cikin kufula ya ce, "Su ma kaddara ce, ka duba barista. Ba zan taɓa masa wannan laifin ba har abada. Na gaya maka tuntuni na gama magana har zuwa sanda na ga mama ana shirin hallaka ta. Saboda haka na barwa Allah ikonsa a kaina. Dan Allah ka ku ƙara yi min wannan tambayar, dan ba ni da amsar da ta wuce hakan. Abin da Allah ya kaddara zai faru a kaina, Allah ya sa ya zama cikin mizani." Shaidu kala-kala aka kirawo, amma magana ɗaya ce, Ali baya hulɗa da kowa a cikin unguwa, hatta tsofaffin unguwa. Sai suka tabbatar sun ji ihu kuma shine da yaransa a gidan, tare da tabbatar mana da cewa Ali shine yawa yarsa fyaɗe. Dan bayan sun taso masallaci da suka ji ihu sun yi ta bubbuga gidan ba a buɗe ba. Sai daga baya aka zo aka buɗe, sannan ya fito da ita a guje wai zai kai ta asibiti. Su fa sai yanzu suke ji wai fyaɗe ya mata. Nan da nan tsoron Allah ya kama Ali, ya tabbatar da kansa maƙiya Allah da yawa suke. Alƙali ne ya soma magana. "Bisa ga dukkan bincike da muka yi, kotu ta tabbatar da Aliyu shine ya aikata wa yarsa fyaɗe tare da kashe ta a garin yin fyaɗen. Daga asibitin da ya kai ta sun tabbatar mana fyaɗe ne, kuma shi da kanshi ya kai ta. Hukuncin Ali anan shine shekaru 14 a tsarin constitution a gidan kaso. Sannan kuma kashe ta da ya ta hanyar fyaɗen ya tabbatar mana da ya zama makashi. Saboda haka kotu ta yanke masa hukuncin kisa shi ma ta hanyar harbewa da bindiga." Gaba ɗaya zuciyar Ali sai da ta daina harbawa na wucin gadi, ya daina fahimtar komai. Zuciyarsa ta yi masa baƙi ƙirin, hankalinsa kuma ya yi tashin gwaran zabi. Bai zata abin zai kai ga haka ba. Shin ashe duniya wannan zamanin ta dawo da rashin tsoron Allah? Yana ji yana gani aka tasa iyarsa, Amira sai tagwayen Allah isa take jero masa. Kwanansa 4 aka zo tafiya da shi gurin da za a kaddamar da kisa. Mutane sun yi cirko-cirko yayin da Ali ya limshe idansa yana ƙoƙarin ganin bai kashe kansa ba ta hanyar harbawa zuciyarsa. Sanda ake ambatan masa yin wata addu'a ko furta kalmomi na ƙarshe a duniyarsa. Ba zai taɓa gafartawa Amira ba. Ya tabbata idan ya mutu aka bashi da wurin zuwa sai aljanna. Ita kuwa haƙƙinsa zai ci gaba da bibiyar akalar rayuwarta har abada. Sharri ne, ƙazafi ne, baya son mutuwan nan duk da ya san dole ne. Baya san yadda zai tafi mahaifiyarsa ba ta da labari, bai nemi yafiyarta ba. Yana da burin tambayar ta wace ce makauniya mai idan zai ba a ɗakin ta ranar bikin aurensa, wace ce wannan yarinyar da ya zalunta. Zuzu ita ta kawo kanta, Amira ma ita ta kawo kanta. Sun aikata zunubi a tare, don haka Allah ya dace su roƙi gafara. Amma wannan yarinyar fa da take ba shi haƙuri a cikin harshen Fulatanci. Maganar mutumin da ya zo rufe masa fuska ce ta doki ƙirjinsa. Lokaci yayi, Malam Ali. Hannunsa ya kai ya dafe ƙirjinsa, sannan ya soma nana ta kalmar shahada har zuwa lokacin da aka rufe masa fuskarsa da baƙin kyalle. Shiru ne ya ratsa wurin na wani lokaci, sai kuma ya ga an buɗe masa fuskarsa tare da jan hannunsa. Mutumin ya ce, "Ka zo mu tafi." Cikin ruɗu ya furta, "Na shirya, na shirya ganawa da mahalicci na a yanzu, don Allah kar ku ƙara min ko saƙon ɗaya. Wallahi daidai da saƙon zuciyata za ta iya faso ƙirjina ta fito." Bai kula shi ba suka koma ɗakinsa. Abokansa da suka yi sallama na gidan yari ɗaya ya taso yana murna kuma ganinsa a rayuwa. Bayan an kai shi gidan kaso, sai mutumin ya ce, 'Yan uwanka ne suka ɗaukaka ƙara, san ba su yarda da tsatsauran hukuncin kisa a kanka ba. Abinda haƙo babu hujja ko shaida. Ina da yaƙinin cewa kana da sauran shan ruwa a gaba. Ka gode wa Allah. Binsa kawai da kallo har ya ɓace wa ganinsa. Wani yawo ya haɗiya mai tsananin nauyi tamkar ya haɗiye dutse, sannan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan ka faɗa shi Abu Hurairah yayi sannan ya ce, "Kai haƙuri Ali, a cikin kwanaki 3 nan da muka yi da kai, anan na fahimci matsalar ka irin ta wuce. Babu abin da yake faman bibiyan maka haƙi. Mutane mukan manta da girma da kuma nauyin haƙƙi a kawunan mu. Kuma wallahi muna mantawa ne kawai. Amma haƙƙi babban al'amari ne da yake gurguza ci gaban ɗan adam ya tuƙushe shi. Akwai zafi sosai a ce mutum shine mai cikin sa fyaɗe. Bayan haka har ta mutu. Wannan aiki ne irin na mutanen da suka yi alƙawari da shi dan akan ba za su taɓa ba shi kunya ba. Kai jarumi ne tabbas, ka ƙara jajircewa, idan ka miƙe tsaye babu shakka za ka ƙwato wa kanka ‘yanci. Speak up a kotu, stand for your rights. Kar ka taɓa bari ka mutu mutanen duniya ka suna maka kallon da suke maka a yanzu. Akwai wanda yake zuzuta wutar shari'arka, don kuwa a gidan yari sai a yanke wa mutum hukunci, amma zartar da hukuncin sai ya ɗauki shekaru ba ma kwanaki ba, amma naka fa kwana 3 jal, hakika akwai lauje a cikin naɗi. Sauki numfashi Aliyu mai nauyi sannan ya ce, "Haka ce an yanke wasu hukuncin kisa amma an fi shekaru 10 ba a zartar ba. Ni kaina na yi mamakin da ya zo kaina." A nan wannan mutumin ya nuna wa Ali hanyar tuba da istighfari, ya jaddada masa riƙe nafiloli, dama can shi malamin addini ne, haƙƙin marayu ne ya kawo shi nan. Bayan sati 2, har kuma sati 2 Ali bai kuma jin bayani daga kowa ba. An ce ‘yan uwan shi sun ɗaukaka ƙara, amma babu wanda yake ziyartar shi. Shin su waye ‘yan uwan nashi? Hakika yana cikin zulumi da kewa. A cikin satukan nan ma sai da ciwon sa ya tashi, amma sai aka bashi kulawa gaggawa har da allurai aka yi masa. Kuma bai wani sha wahala akan hakan ba kamar baya. Yau suna bi ta wani littafin addini shi da Abu Huraira aka zo tafiya da shi. Yayi mamakin jin wai yana da baki. Jikinsa a sanye bayan mutumin har zuwa wani ɗaki da bashi da haske. Sai da mutumin ya zaunar da shi sannan ya juya. Wata mace ce zaune suna fuskantar juna, tana sanye da fari tas ɗin gilashin ido. Ƙwayar idonta sun yi gulu-gulu a ciki. Kyakkyawa ce ta gaske matashiya, shekarun da ba za su wuce 30 ba dududu. Kallon Ali kamar yadda shi ɗin ma ita yake kallo. Duk ƙurewar kallonsa bai fahimci komai ba. Abu ɗaya ya sani, tabbas wannan fuskar sananniya ce a gare shi. Sai tuna matar da ta ziyarce shi ƙarshe a ofishinsa, wacce take son tafarnuwa za ta tura ƙasar waje. Ba shakka wannan fuskar ta ce, amma jikin kuma ba, kamar ba nata ba. Ita ce ta katse shirin da cewa, "Malam, albarka da wannan lokacin." A yamtse kalle ta da jin da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Kasa magana yi sai da ta kuma cewa, "Ba lallai ba ne ka sani ko kuma ka gane ni. Sunana Barista Zuwaira Sani Madaki." Da hanzari ya miƙe tsaye cikin razani sannan ya waiwayi ƙofar barin wurin. Hanzarin miƙewa ta tare da riƙo hannunsa. Nan da nan ya fara rarraba ido cikin raunin murya ta ce, "Banda wannan lokacin ya Ali, ya zama dole ka saurare ni. Wannan karan ma ruwanka, daga kammala shari'a muka ƙara bari ido na ya shiga naka har abada." Maganganunta ne suka saka masa da gwiwa. A hankali ya waigo amma bai zauna ba illa ya ƙure ta da idansa. Yana cike da jin zafin abin da ya aikata mata. Ya daɗe bai kullaci mutum a ransa ba sama da yadda ya kullaci Zuwaira. A hankali ta farta, "Ka zauna mana." Sai da ya gama nazarinta sannan ya zauna tare da ɗauke kansa gefe guda. Cikin mamakin dalilin sauyawarsa ta ce, "Ba na so ni da kai mu ɗauko wani abu da ya wuce mu ce za mu cancara shi a wannan gabar. Abin da yake mai amfani a gare mu shine neman mafita. Ni ce na turo aka ɗauka ƙara, kuma a yau na shirya amsa sunana nan. Kuma a yau na shirya amsa sunana na lauya mai zaman kanta da zan jagoranci kare martaba ka in har ka bani haɗin kai. Ya Ali, na san ka, na san waye kai. Ko da duniya kaf za su taru a kaina, ba zan taɓa yadda kai wa cikin ka fyaɗe ba. Kai baka da wannan zuciyar, ba halinka ba ne ba." Gyara zaman sai sannan ya ce, "Na taɓa yi amma shi yasa yake bibiya ta. Na yi wa ƙanwar bayana ai, me yasa ba zan ga sakayya ba?" Shiru ta na ɗan wani lokaci kafin ta ce, "Wannan ɗin ma kaddara ce, amma yanzu wannan ƙazafi ne da shari. So nake ka bani haɗin kai na binciko bayanan sirri a cikin kwanaki 5 kacal. Bana Najeriya kuma ya faru, da kyar na samu hanyar zuwa don ina da labarin komai. Ina da hujjoji a hannu tare da shaidun da za su fitar da kai." A hankali yana zuba mata ido ya farta, "Kada ki jefa kanki a cikin abin da bai shafe ki ba. Babu wata alaka a tsakanina da ke da zaki aikata wannan. Ba za ki ƙara aikata min abin da kika aikata a gare ni a baya ba. Na yi jinya mai nisan zango har gobe ban warke ba. Saboda haka ki banni in mutu. Kafin kowa ya fara guduna ke ce kika guje ni akan kuskuren da ban fi sati ɗaya ba na gane shi. Kika mayar da ni mahaukacin gaske. Kika tafi abinki kika bani. Me za ki gaya min yanzu? Ina fama da ciwon hawan jini kuma ke ce sila. Dan Allah ki rabu da ni da rayuwata gaba ɗaya." Ya ƙara shi maganarsa a fusace har yana ɗaga numfashi tamkar zai tashi zama. Mamakin kalamansa take, amma idan tana so ta fahimce sa yana nufin ya koma gare ta a lokacin bata garin ta karya layukanta ba wanda ya san inda take. Kirjinta dandanan ya duka da sauri ta kalle shi. "Ya Ali, misunderstanding ne muka samu fa. Ka tsaya mu fahimci juna ka ji." Miƙewa ya fusace ba tare da yayi magana ba zai bar ɗakin. Har ya kama ɗan ƙofa ta ce cikin muryar kuka, "Kar ka guje ni ko dan albarkacin yadda ke tsakaninmu da bata taɓa sanin waye mahaifinta ba. Kullum maganar ta ɗaya ita ce, 'Anti, waye daddy na?" A hanzarce wai ya kalle ta jikinsa yana rawa. Lokaci ɗaya ji gaba ɗaya kafafunsa ba za su iya ɗaukar sa ba. Duniyar ta soma juyin waina da shi. Cikin tsananin mutuwar jiki ya tattaro ya zo ya zauna, muryarsa a sarƙafe ya furta, "Ban fahimci abin da yake nufi ba Zuwaira. Kar ki kuskura ki ce za ki yi wasa da hankali na." Sauke numfashi ta yi sannan a hankali ta janyo wayarta ta buɗe gidan hotuna.
Ta hasko masa fuskar da bata da bambanci da tasa, in ban da bambancin shekaru da kuma zamantowar ta mace. Tura masa wayar ta yi a gabansa, jikinsa yana rawa ya zari wayar tare da kafe ta da ido. Nan da nan mama ta faɗo masa. Wannan ita ce kafin kafi na mamansa. Anya ko ba mama bace ba? Da kire ta taro nutsuwar sai ya kura wa Zuwaira ido, cikin mutuwar jiki ya farta. Dama Zuwaira, illat ne wa rayuwarki har ta matakin barinki a ciki. Ashe dai haka na sanya hannu da kaina na lalata rayuwar kanwata. Ya kika fuskanci mutane da cikin da ya zo duniya babu uba? Wani irin ƙalubale kika fuskanta? Babu shakka na cancanci mutuwa. Duk wani hukunci da kotu suka zarta a kaina bai ma isa ba. Kyau a yayyanka naman jikina a dafa a gabana a baiwa ungulu su cinye. Sauran gangan jikin a jefar a jeji tsuntsaye su cinye. Kai co ni, kai co kaina da wannan mummunan rayuwa. Ya zube a ƙasa akan desk ɗin ya fashe da kuka. Kusan mintuna 5 suna kuka ba wanda zai rarrashi wani. Sai daga can ya soma rarrashin ta. Jikinta ita ma babu ƙwari ta kalli agogon wayar ta sanan ta ce, "Lokaci aka ba mu, kuma cikin lokacin saura mana mintuna 7. A gurguje zan maka wannan bayanin. Na je unguwar da ka zauna da yaranka, na yi ƙwaƙwaran bincike akan abin da ya faru, kuma har na damƙo mutanen da suka yi fyaɗen. Na samu shaida a gurin tsohon da ya ganka sanda abin ya faru. Da matar da ta ce a gunta suke zama, ta tabbatar min da gaskiyar magana akan a wannan ranar tana nan. Kawai dai bata da abincin da za ta ba su ne yasa ta nuna musu ta yi tafiya. Mijinta ba mazauni ba ne, kuma ta shaida min cewa kowa a wannan ranar ya ga yaran a ƙofar gidan, kuma magariba ba kana. Mai shagon kan layin ku ya yi bayani akan tabbacin lokacin da ka koma gida. Kana kuma lokacin da fyaɗen ya auku baka wurin, in ji likitan da ya duba yarinyar. In har wannan lokacin ka je gida. Baya ga kuma likitan ya tabbatar da cewa tale kafafun yarinyar akai, dan har sai da gefen cinyoyinta ya yanke. Dattijan da ka tambaya akan yaranka shine ya ƙara ba da shaidar tabbacin ganin yaran sun doshi kangon tare da bayyana min irin barazanar da miyagun suka masa akan kai ya fallasa su. A yanzu haka 500,000 ta tilasta shi nuna mana su har mun kama su. Bayan haka kuma na haɗa su da miliyan 1 akan su bayyana gaskiya, zan saka ko an kama su a sake su. Ɗaya hakan ne saboda su ne za su kwana a ciki kuma suke da laifin tun asali. Maganganun da suke tsakatan mu game da juna ba na wannan lokacin ba ne ba. In ga ƙarshen shari'an nan shine abu na farko da nake so mu fara. Daga nan komai zai wakana a cikin ruwan sanyi. Jinjina kansa ya jin ta dasa aya, sannan a hankali ya farta. Amma me yasa Zuhura? Me yasa zaki zaɓi taimakawa mutumin da ya cutar da ke? Akan me zaki aikata hakan? Miƙewa ta tare da janyo ledar fruit ta ɗora a gabansa. Masu kulawa da wurin nan sun duba kuma sun aminta in baka wannan kayan marmarin. Ka yi ƙoƙari ka ci. Godiya ya tare da miƙewa, ita ma ta fita. Kallon ofisa ta suka sakar wa juna murmushi sannan ta ce, "Na gode ofisa, ina fatan duk wani shiri namu zai tafi yadda muka tsara." Sai da ya ɗan yi waige sannan ya ce, "Kuɗin da kika zuba zai fanshi ƙudurin ki tabbas." Murmushi ta sannan ta zuba wa Ali ido cikin wani mayataccen kallo da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Shi ɗin ma ita yake kallo har ta ɓace wa ganinsa. A zuciyarta tana saka abubuwa da dama akan Ali. Babu shakka sai ta ɗauki fansa akan abin da Ali ya mata. Amma ba irin fansar da yayarta ta ɗauka ba. Sai ya yaba wa aya zaƙinta a cikin zafi mafi raɗaɗi a rayuwarsa. A wannan daren kuwa gaba ɗaya Ali sai dole aka fitar da shi daga gidan kaso zuwa asibiti a ɓangaren emergency saboda ciwon ciki na fita hankali, har wani kumfa ne yake fita daga bakinsa. Binciken farko ya tabbatar da cewa food poison ne ya ci. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri da ɗan wannan da aka samu, kuma ku yi haƙuri da rashin zuwan labarin jiya. Kasancewa bana jin daɗin jikina, kun san yau da gobe sai Allah, da fatan za ku yi min afuwa. Amma insha Allah kuma ya zo da sauƙi. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.